توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. صدق الله العظيم.
الله أكبر. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأشيائه وقربائه ومن والاه واتبعه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa, yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu na babban kundi, shine Alƙur'ani mai girma. Za a iya rage abin kamar ya yawa. Shine Alƙur'ani mai girma yau ba. Inda jiya muka karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa iza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwa wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun thumma tawallaytum min ba'di zalika falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum min al-khasirin. Sai kuma yau sai aka sami iltifat, duk da cewa cikin ambatan Banu Isra'ila din ne dai har ila yau. Sai Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Muhammadu, ya Rasulullah, ka ce da su: wa laqad alimtum allazina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wama khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Wa laqad alimtum allazina atadaw minkum fi sabti. Ya Rasulullah, ka gaya musu cewa ai sun san waɗannan da suka yi ta'addanci suka wuce iyaka a cikinsu, a cikin wakinan Banu Isra'ila, fi sabti, dangane da ranar Asabar, dangane da ranar Asabar. Faƙulna lahum, Allah ya ce sai muka ce da su, kunu, ku zamo qiradatan, birrai, khasi'ina, kuna kaskantattu. Allah ya sa mu fahimta. Allah ya ce da su, sai muka ce da su kunu qiradatan khasi'in. Kun ba mu manta ba, kamar yadda muka faɗa tun daga Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Wa iz qatahazwa wa iz qataltum nafsan fadawwakum fiha wallahu mukhrij ina thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. Zallalna alaykum al-ghamama wa anzalna alaykum al-manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Duka waɗannan labarin Banu Isra'ila ne cikin al'umman Annabi Musa. Allah ya samu fahimta. To, a lokacin Annabi Musa sai aka shar'anta wa Banu Isra'ila cewa bautarsu ranar da aka zaɓa musu ta bauta ta zamo ranar Juma'a. Amma su sai suka kuskure wa ranar Juma'a, sai suka ɗauki ranar Asabar. Allah ya samu gane, mun fahimta. Sai zama sun kuskure wa ƙirga, maimakon su yi bautar ranar Juma'a sai suka koma suna bautansu ranar me? Ranar Asabar. Shikenan sai Allah ya bar su akan haka. Sai zama tun daga zamanin Annabi Musa alaihi salam wannan bauta sai ta zama shari'a. Allah ya samu fahimta. Sai ta zama shari'a. Tun da ma shi ka'idar Allah, duk abin da ya ga al'umma wani lokaci ta karkata a kai, kuma annabin zamanin ya tabbatar da ita a kai, to Allah shi ma sai ya biye musu a kai, matuƙar Allah na son al'umman da rahama. An gane ko? Za mu ga mu ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai ba mu wannan da ya ba mu da yake sallar tarawih ko, sai aka zo ana bin sa a baya, aka biyo shi ranar farko, aka bi shi, sai ya ki fitowa ranar uku aka ce ko, sai ce me yasa? Sai ce ina tsoro kada a wajabta muku kuma ta yi muku nauyi. Haka ne? Sai Annabi ya daina fitowa, ce kowa kawai ya gidansa, kowa ya haka aka yi kuma. Sai da Sayyidina Umar ya dawo ya hau kalifanci, sai ya zo yana yi ana bin shi a baya, sai aka dawo da wannan, sai ya zama sunna a sallan tarawih. Mahallin shahid a nan shine dai, idan al'umma ta gina akan wani abu, matuƙar abin ba saban Allah ba ne, Allah ya yi wa abin stamp, sai ta zama mai shari'a, sai ta zama shari'an wannan al'umma, sai ta zama shari'an wannan al'umma. To haka Annabi Musa suna bautan, aka saba musu ranar Juma'a don bauta, amma sai suka kuskure ƙirga, sai suka ɗauki ranar Asabar. To da suka ɗauki ranar Asabar, sai Allah ya ba su a ranar Asabar ɗin. Shi duk ranakun ranar sa ne, duk ranakun ranar sa ne. To da haka cikin ganin damansa sai ya bar su a haka, sai zama ya dai shar'anta musu. To ranar ya zamo babu ciniki, babu fita kasuwa kenan, babu zuwa aiki, ba duk wata mu'amala da kuka saba yi na yau da kullum. In aka ce yau ranar bauta ne, to ranar za a yanke wannan aikin. Me za a yi kawai ranar? Bauta. Ranar ibada ne. To haka aka mayar da su, haka aka ɗauke su. To sai Banu Isra'ila suka rayu a haka, ya zama ita ce idinsu. An fahimci idi ko? Ita ce idinsu ranar Asabar, kamar yadda mu kuma ke da idin ranar Juma'a. Ina muka samu cewa sun bace ne kuma Allah ya tabbatar musu? Shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Sahih Muslim, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inda Imam Muslim ya ruwaita daga Khazim, daga Abi Hurairata, shi kuma daga Rabi'i, daga dan Hurrash, daga Huzaifa. Huzaifa ibn Hurrash suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce: Adallallahu alal juma'a man kana qablana, fa kana lil yahudi yawm as-sabt wa lin nasara yawm al-ahad, wa jaa Allahu bina fa hadana Allahu li yawm al-jum'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah cikin ganin damansa wasu daga cikin al'umma waɗanda suka zo kafin mu sun ɓace, Allah kuma ya bar su a cikin ɓatansu. An zaɓar musu ranar Juma'a, sai suka kuskure Juma'a da me? Da Asabar. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce wayannan su ne Yahudawa, an ba su ranar Juma'a sai suka kuskure, suka matsa da shi da kwana ɗaya, sai zama suka yi picking Saturday a matsayin ranar bautansu. Nasara kuwa, Kiristan kenan, an ba su ranar Juma'a sai suka kuskure shi da kwana 2, sai suka ɗauki Lahadi ranar bautansu. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kuma da Allah ya kawo mu, sai ya shiryar da mu, ya datar da mu, ya zaɓar mana Juma'a, ya kuma datar da mu akan Juma'a, sai muka riƙe Juma'a. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin a ƙarshe sai ke cewa wa kazalika hum tubban lana yawmul qiyama, dan haka su za su zamo a bayan mu ne ranar tashin alkiyama. Mu ne na ƙarshen aikowa, kuma mu ne shugabannin su ranar tashin alkiyama. Allah mun gode, alhamdulillah. To saboda haka wannan ita ce ranar da aka zaba musu, kuma ga ranar da suka ɗauka. Shikenan, sai Allah ya su akan wannan shari'ar cewa to duk ranar Asabar ya zama shine ranar worship ɗinsu, ranar idin su. To ana nan ana nan, bayan al'ummar Annabi Musa ta kau, sai aka zo aka yi wata al'umma. Shine yanzu Allah subhanahu wataala yake faɗa mana, yake cewa Annabi ka tambaye su, ka tambaye Banu Isra'ila, Jews ɗin da suke garin Madina. Dan wannan abin da zaka tambaye su, sun san dai kai ba kai karatu ba, ba ka rubutu ba, kai kuma inda ka fito, daga ina Annabi ya fito ya zo Madina? Daga Makka. Inda ka fito ba Habasha ba ne, ba kuma Haibara ba ne, ba kuma Sham ba ne. Wato wayannan su ne garuruwan da Yahudawa suke da yawa. Balantana a ce ka fito da garuruwan su ne saboda ka samu labaransu ko ka karanta littattafan su. To kai hasali ma ba ka karatu kenan. Abin da yanzu za ka faɗa ko kake faɗa musu, to babu wanda ya san shi ba ta sanadiyyar wahayi ba. Shine ka ce musu ai sun san waɗanda suka ƙetare iyaka a ranar Asabar, ranar bautarsu. Sai sa a wani ayan can, ina gana cikin Suratul A'raf ne ko, Allah yake cewa was'alhum an qaryatin lati kanat hadiratan.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
To sai wannan aya kamar tana bayanin wannan ayar dai, ake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka tambaye su ma anil qaryatin lati kanat hadirat al-bahr, akan wata alƙarya wacce take kusa da bahar. An ce tana kusa da bar kogi kenan ko tana kusa da kogi Naila, inda yanzu ina gani yana kasan Siriya kenan, Allah ta'ala alam. Su wayannan mutane, wayannan alƙarya, wasu jama'a ne daga cikin Banu Isra'ila. Abinda suka kware ko suke iya yi shine su An san su ai ko? Kama kifi. To su wayannan al'umma sai ya zama Allah cikin hukuncinsa, ba mun ce tuna tun shari'ar Annabi Musa an haramta musu kowane aiki ba ranar Asabar? To sai ya zama ranar Asabar su kuma Allah ke musu kaɓakin kifi, wato kogunansu kifaye ke cika. Wasu malamai suka ce hatta la taral ma, har sai ya zama baka iya ganin ma ruwa, wato saboda kifi ne akan kifi, kifi ne ke cika maƙil, ya zama kifi ne akan kifi. Wane Argungu? Ko? Kifi ne su akan kifi, kifi ne a saman kifi. So sai ya cika har waɗanda ke gaba, waɗanda suke in kana bakin gaɓar ruwan baka buƙatar ka shiga ruwa, kai sa hannu za ka yi ka ɗiba. Amma a yaushe kifin ke zuwa? Sai ya zama ranar Asabar kawai, yau masabti, ranar bautar tasu. Allah ya sa mun fahimta. Ranar da duk ya zama ba ranar Asabar ba, la ta'ti, sai ya zama kifin ba za ta zo ba. Da an ce yau Lahadi, sai dai ɗaiɗai, sai dai a tsinci kifin ɗaiɗai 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 a cikin kogin. Amma da an ce yau Asabar ne, sai kifi ya cika maƙil, a rasa inda ma suke fitowa. Mutum duk ɗiban sai dai baya gaji. Amma da an ce Asabar ta wuce, to kifi kuma sai ya ɗauke a tati. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kazalika nabluwahum, ko nabluhum bima kanu yafsukun. Allah ya ce da gangan, muka taba washe ko ya ce da gangan, ya ce haka muka jarabe su dan abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Wato an yi musu ne wannan dan ya zamo an gwada su a gani za su ci ko ba za su ci ba, tunda an hane su. Kuma Allah subhanahu wataala ya hane su ne dan wannan sun kasance masu kangarewa, masu taurin kai. Ai mun san tarihin su a baya ko mun faɗa irin abubuwan da aka yi musu na ni'ima da abubuwan da aka yi musu na nikima tun a lokacin Annabi Musa, wanda shi muka karanta, muke ta karantawa kwanakin nan, haka ne? To Allah ya ce muka yi wannan ne don mu gwada su mu gani za su bi umarnin namu ko kuma za su saba. Saboda haka sai ya zama sun ɗauki wani salo, suka ce to shi kenan mu yanzu tun da an hana mu kama kifi ranar Asabar, ana mu komai ranar Asabar sai dai bauta. To sai aka samu wani mutum a cikinsu sai ya ɗauko wata dabara. Mutum ɗaya ne sai ya ɗauko wata dabara. Me ya ɗauko? Aya gaba a cikin Suratul Araf ta gaya mana, aya ta 164 kenan ko?
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا. قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
To, abin da suka ɗauko shi ne, wani daga cikinsu sai ya zama abin da yake yi, sai ya ɗana tarko. Ya ɗana menene? Tarko. Shi tarkon don ya kama masa kifi, amma zai ɗana tarkon ranar Asabar, ko kuma ya je ranar Juma'a da yamma sai ya ɗana tarkon da niyyar ne ranar Asabar kifayen su fada cikin tarkon. Ba zai zo ya kwashi kifayen shi ba sai ranar Lahadi. Allah ya sa mu fahimta. Kaga an san ne sai ce ai mun je ranar Asabar ba ni ba. To haka ya tayi, mutum da ya fara, da ya je sai ya ɗana tarko ranar Juma'a da yamma. Ranar Asabar kifaye da suka zo suka cika Masa tarkonsa. Ran Lahadi da sassafe sai ya zo ya kwashi abinci. Sai al'ummar gari sai suna ta jin ƙanshin gashi kifi. Wannan ina ya samo kifi haka? Sai ƙanshi ya cika gari. Eh, ƙanshin gashi ya cika gari. Shi ko ina ya samo kifi da mu ba ma samu? Shikenan sai suka tambaye shi, ya kake kama kifin nan, ya kake samun kifi? Sai bai gaya musu ba. A wani ƙauli aka ce kuma sai ya gaya musu. Ala ayyul ƙauli, sai bai gaya musu ba. Sai suka tasa shi gaba, suna ta la'akari, suna ta lura da movement ɗinsa. Sai suka gane ranar Juma'a ne yake zuwa da yamma ya yi tarkonsa. Wasu suka ce hook yake sa, wasu suka ce a'a, yana yin ponds ake cewa ko ramuka ne, da sun zo sai su faffada cikin ramu. An gane ko? Cikin tabo. Kaga bayan da za su yi ba za su fita ba. In ya fito ranar Asabar sai ya kwashi abinsa. Da aka so aka gane yadda yake yin abin, shikenan sai kowa ya ɗauki salo. Amma kowa zai yi sai ya koyi. Allah ya sa mun fahimta. Kowa sai ka san tunda an hana abu, kuma wannan sabon satan ansa ne, sai kowa bai san kowa ya sani, sai kowa ya dinga zuwa yana nashi, kowa yana zuwa yana daga tana tarkon shi. A abu tun ana yi a ɓoye, ana yi a ɓoye, ana yi a ɓoye, har abu ya zo ya ne ya bayyana. Ya zo ya bayyana, kowa ma ya sani kawai. Ran Juma'a ku ɗana tarkon ku, ranar Asabar kifi ya cika, ranar Lahadi ku zo ku kwashe. La ilaha illallah. To shikenan, a'a, abu na mutum ɗaya ya zama na jama'a. Sai yanzu mutane da yawa daga cikin Banu Isra'ila suna ta yin wannan abin, suna ta yin wannan abin. Kai sai abu ya zo ya kai gama ana ɗiban kifin a kai kasuwa a siyar, saboda in abu ya yawa tuna wanda zai faru, dole a siyar, dole ya zama rampant. Sai ya zama kai ana zuwa da su kasuwanni ana siyarwa, kuma kifin ne da aka kama ranar Asabar, ranar da Allah ya hana su kifi, su kamu, su yi su a rana. To saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala sai ga wasu jama'a daga cikin Banu Isra'ila ɗin suka zo suna gargaɗin waɗannan mutanen da suke wannan aiki, suna cewa da su, ku bar wannan abin da kuke yi fa, kada fushin Allah ya sauka mana, kada mu manta abin da ya samu kakanninmu. Eh? Ko ba komai mutuna gashi can, iza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum bi quwwa. Ko ga abin da kakanninmu suka yi alƙawari da Allah fa, in ba mu bi shi ba fa, ba mu yi aiki da abin da ya faɗa ba fa, to halaka ne zai iske mu, halaka ne zai riske mu. Shikenan wannan sai ya zama malamai da mutanen kirki daga cikinsu su suke tawazantar da waɗannan masu sabon waɗanda suke samun wannan kifi. Sai yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wannan ayar da malam ya faɗa, wa iz qalat ummatun minhum, ayin da wasu daga cikin al'umma kuma suka ce da su, lima ta'izuna ko qauman Allahu muhliku, dan me yanzu kuke bata lokacin ku kuke yi ma wayannan mutanen da kun san ma Allah halaka su zai yi, aw mu'azibuhum ko azaban shadida, ko kuma Allah zai musu azaba, azaba matsananciya. Me yasa kuka bata lokacin kuna ta musu wa'azi? Sai suka ce da su ne, qalu ma'azratan ila rabbikum, ai mu ba mu tsaya muna musu wa'azi ba ko muna musu nasiha ba, ma'azratan ila rabbikum, sai dan mu ka samu uzuri a gaban Ubangijinmu. Mun zo mu ga Allah ga dalili, ga kuma abin da ya faru, kuma mu mun gaya musu gaskiya cewa ka hana su kyawa ko abin da suke yi baya da kyau, amma ne ba su bari ba. Allah ya sa mun fahimta. Kenan kullum muna faɗa, Allah bai azabtar da mutane sai ya aika musu mai gargaɗi. An gargaɗe su, in ba su ji gargaɗi ba ne, to sai kuma Allah ya musu Ruwan azaba. Kuma babu lokacin da al'umma ta lalace irin lokacin da za ta ga gaskiya a rasa wanda zai faɗi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan lokaci irin haka ya zo, to mutane su saurari azaban Allah. Kaga abu ya lalace, amma wai saboda tsoron kada a ce ka sa ido, ko tsoron kada a ce kai Ustaz ne, ko tsoron kada a ce ina ruwanka, ko tsoron kada a ce shikenan, sai ka kawo bakin ka kai shi. Wanda yau haka al'umma muka zama ko? Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu. Mutum ne zai ga dan makocinsa ya kama wani hanyar banza, amma ba zai iya ma ɗan faɗa ba, balantana ya kira uban ya ce amma wani yaran nan faɗa, ko kuma a'a, wai sai dai kuma in ya ja gefe ya samu sauran makota ya ce wannan yaran ya lalace, rashin tarbiyya ne, rashin kula ne, rashin kaza ne. Ya koma kuma yana mai yana cin naman makocin nashi. Maimakon ya zamo a lokacin da ya ga ya lalace ya yi mai ya mai fada. In akalla ba zai yi mai fada bai kira mahaifin ya ce, oh, ga halin da daga wani na ciki. Ko in ba komai, uban ba zai iya yin komai ba, at least you'll share his grievances or his pain. Ko zai nuna maka bakin cikin da yake ciki, kuma kai sai kai consoling ɗinsa. In shawara ne ka bashi, in addu'a ne ma kawai za ka yi masa, ka ce ka taya shi da addu'a. Sali na ga wani ya lalace, abin da na gani ban ji daɗi ba, me ya faru? Wani to wallahi mu ma ba abin da ban yi ba, na ma yaron nan fada, na da ke shi, na yi kaza na, amma duk da haka ce oh subhanallah, kullum da damuwan yaron nan nake kwana da shi nake tashi. At least ya faɗa maka damuwarsa ko? To ba dan ka je kuma ka samu wani makoci ku yi hira ba ne, ko ka je kana yana shi sai ka ce oh to Allah ya shirya mana, Allah ya gyara, Allah ya, at least ka yi consoling ɗinsa ko ka ba shi haƙuri, ka ba shi magana, sannan ka raka shi da addu'a. Amma me muke yi? Haka muke yi? A in dan makocin ya lalace, kan Allah ya gashi ne duk ya zama wannan iska, ya zama kaza kaza, ya sai a koma ana zagin shi, a haɗa ma har da uban. Sai duk shi ne baya kula da su, in ya fita tun safe bai dawowa sai dare. Ka san abin da in ya zauna a gidan kai zaka bashi abin da zai ci da su, eh ko shi ne bai tsawatar musu, ko shi ne bai kaza, ko uwar ce ta lalata su, haka ji maganganu, ko an fi ƙarfin shi ne a gidan shi, haka zaka ji maganganun ba daɗi. To al'umma sai ta zamo ta iya me, ta iya kiran waɗanda suka lalace zuwa ga shirya. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'anmu, ka shiryar da masoyanmu, ka ba mu ikon shiryarwa. Allah ka ba mu ikon shiryarwa. Shiryarwa in ba za ka iya faɗa ko da da baki ba, to a gani a idonka, a gani a idonka. Amma mu al'ummar mu yau, a'a, kila ɗan makocin da ya gama cewa ya lalace, shi zai gan shi ya ɗauko makami, ko ya ɗauko mandula, ko ya ɗauko me ya sunan shi, matches ko ashana. Inda zai ga ta faɗi zai ce kai wani abin ka ya faɗi, ko ba inda zai ga kila karar sigarinsa ta faɗi ko laitarsa ya faɗi, makocin da zai iya ce masa kai wani kaza ɗinka ya faɗi, ko yana zuwa ya ce na yi ba ba, ce a'a wani kenan za a fita kenan, to Allah ba da sa'a, wani ce masa yake Allah ba da sa'a, ko ba haka ba ne? Sai kuma ya wuce a koma a zage shi, a zage uban shi. Amma a lokacin da ya wuce yana cewa ina yini ba ba, ba za ka cewa wani ina za ka, wani ba za ka ba kanka faɗa ba, abin da kuke yi ba yi da kyau, ba za ka iya wannan ba. To lokacin da ya gaishe ka, kawo da fuska mana, ka nuna mai abin da yake yi ba ka so, ko a idon ka ne ya gani. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wa lam yastati fa bi lisanihi, wa lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika min adhafu al-iman. Wanda duk ya ga wani abin ki, abin da bai da kyau, to in ba zai iya bai gyara da hannunsa. In hannunsa ba zai iya gyarawa ba, ya gyara da mai da bakinsa, ya yi magana. Idan bakin nashi, maganar tashi ba za ta iya gyara abin ba, To a zuciyar shi yake abu, kuma ana gane kana kin abin ne tun a fuskarka. Ka ga yara suna daba, suna wasa da makami, ka zo kana kallon su. Ka fito, kun fito da ku da iyalai kuna kallon yan daba. A me kuke nuna musu? Sun zama celebrities, sun zama abin duba, abin kallo, abin burgewa. Ko ba ka mai da su abin kyama ba. Amma daga lokacin da suke yi shi, kowa ya shige ya biris da su, kowa kuma na kyaman su. Duk lokacin da aka suna yi, a dinga nuna musu kyama cewa ba a son wannan abin da suke yi, sa ci gaba. Amma a lokacin da ake yi, a lokacin ake fita kallon su, a lokacin ma wani ke sa wayansa yake coverage. Ba kamar lokacin da suka yi ta'asa, a ce sun sa wani ko sun cire ma wani wuya ko sun kashe wani, za a yi coveraging, a yada, a nuna wa duniya ga abin da suka yi. Wai ana nuna cewa wani ba a san abin ne, kuma alhalin yabon abin ake. A lokacin da kake yada abu, kana nuna rashin son abu ne? A'a, kana nuna kana son abin ne. Ai abin da kake yi ba ka son ganin shi, ba ka son jinsa, balantana ka ambaci abu. Haka ne? In har mutum yana so ko baya so, ka gane abu, mutum baya son abu, ka kaddara wannan abin a ce a kansa ya faru, ko da wani nashi masoyinsa ya faru, ka gani da Allah zai ɗauka ya yada? Da Allah zai ɗauka ya yada? To me yasa? Ba ya ce bin so ba ne, yana condemning ne. Wani lokaci ya ce ma yana kira for government ne, they taking security measures. To why are you sharing, why are you posting, why are you broadcasting it? Me yasa kake yada? Me yasa ake yi kake fitowa kallo? In ka kalla, me zai kare ka da shi? Wani security measures ne cikin kallo? A lokacin da kake kallon su, kana kara musu kwarin gwiwa mai cewa suna da abin burgewa. To yan sai mun saita kwakwalwar mu akan wani abu ne ya kamata mu kalla, wani abu ne ya kamata mu kauda ido, wani abu ne ya kamata mu masa tafi, wani abu ne ya kamata mu masa tuntu. Saboda shi dan adam ta hanyar yadda ya reacting to abu ake gane yadda ya ɗauka abu. Allah ya sa mun fahimta. Sai sa waɗannan mutanen suka ce, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'azibuhum azaban shadida. Me yasa kuke wa mutanen da kuka san Allah zai azabtar da su ko zai musu azaba mai raɗaɗi? Qala ma'azratun ila rabbikum. Ai ba komai ba ne, uzuri muke son mu riƙe a wurin Ubangiji cewa mun faɗa musu bai da kyau. Saboda idan baka yi wannan uzurin ba, baka samu wannan uzurin ba, a ranar kiyama Allah subhanahu wataala sai ya kama ka da laifi. In ka ga abu a gidanka, a makwabtanka, a yan uwanka, a abokananka, abin da suke yi bai da kyau, in ba za ka iya gaya musu ba, kana jin tsoron gaya musu, su gani a fuskarka. A duk lokacin da suke abin, kaɗan mutu take fuska, ka nuna ɓacin ranka a fuskarka. Ai mutum ba dabba ba ne. Da sun daina wannan abu, sai ka sake fuska. Yaron makwacinka ne ya gaishe ka, ba za ka iya masa faɗa ba, ko ƴar makwaciyarka ne ta gaishe ka, ba za ka yi mata faɗa ba, to ka ta gani a fuskarka, fuskarka ya ɓaci. A lokacin da ta daina wannan abin ko ta fita daga wannan halin, sai kuma aka kai ne kake ma haba haba da ita, ko kake haba haba da shi. Ka gan shi sai wuce ka ce, a wani ɗan tani, ɗan ladi. Lokacin da ake kiran shi Jasko, ko ake kiran shi Masko, ko ake kiran shi wani suna wanda bai da daɗi a cikin al'ummarsu, kai ka gan shi sai ka kira shi da sunan da ka san shi ne sunan yankan shi, ka sa masa wannan kunya da san girman wannan suna. A lokacin da ka ga ya shiri na mutanen kirki, ka yabe shi, ka jawo shi a jiki. Ai baka masa faɗa ba, amma yanayinka ya nuna kana son abin da yake yi mai kyau, kana kin abin da yake mara kyau. Ko wannan ya isa. Balantana Allah ya baka ikon ka masa faɗa. To wannan kuma ya fi komai kyau.
Allah ka shirar da mu, ka shirar da zuriyarmu, ka shirar da mu, ka shirar da masoyanmu. To saboda haka suka ce ma'azirata, muna yin wannan ne don mu samu uzuri a gaban Ubangiji, ko na wala allahum yattaquna, don ko za su ji tsoron Allah. Amma sai waɗannan mutane daga cikin Banu Isra'ila sai ba su ji wa'azin nan da ake musu ba, sai suka ci gaba da aikin nan, suka ci gaba. Kuma kamar yadda muka faɗa, a lokacin da alfasha ya yi yawa, to lokacin da azaban Allah ke zuwa. Lokacin da alfasha ya yi yawa, abu ya zama ba koyayyen abu ba ne kuma, to lokacin da menene Allah ke azaba akan abu. Amma matuƙar al'umma tana yi tana jin kunya, tana yi tana koyewa, tana yi tana tsoro, to Allah zai ta daga mata gaba. Sai sa Allah a lokacin ya ta daga wa Banu Isra'ila cikin masu saɓon da suka yi wannan saɓon, ya ta daga musu gaba, ya ta yi musu afuwa, ya ta kau da kai, bai musu kowane azaba ba, har sai da lokacin da abin ya zama rampant, ya zama viral, ya zama kowa ma yana iya shiga ya je kara tarkonsa, in kifin shi ya cika ranar Lahadi ya fito ya je ya kwasa ya je ya siyar. Shikenan sai waɗannan mutane da suke ma wa'annan wa'azi sai suka ce mu kan ba za mu iya haɗa zama tare da ku ba. Ana nan ana nan, wata rana suna tashi su fito don su yi bauta, sai suka ga waɗancan ba su fito ba, duk ƙofofinsu a kulle. Me ya faru? Ashe Allah subhanahu wataala ya saukar da azabarsa a wannan yini, ya ce da su kunu qiradatan khasiyin. A cikin dare ɗaya, ranar Juma'a sun kafa tarkonsu, ranar Asabar kifi ya cika, su kuma a cikin daren Allah ya ce to baya kunu qiradatan khasiyina, ku zama birrai kaskantattu abin wulakantawa. A wani wurin ma aka ce su zamo birrai, su zamo kuma aladu, shine kamar yadda ke faɗa cikin Suratul Ma'ida ko kamar aya ta 60 nake tsammani.
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
أولئك قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير. Allah ya ce ashe ba na ba ku labarin waɗanda suka zama mafi sharrin halitta ba, waɗanda Allah da kanshi ya tsine musu albarka, kuma Allah ya yi fushi da su, ya ce da su ku zamo birrai wal hanazir, kuma ku zamo aladu. A ruwayan Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce ɗan uwansu da suka zo sun gane cewa su ne Allah mai da su birrai ta idanuwansu, ta idanuwansu. Da sun kalli idan wannan birin sai su gane ai wannan idan, ban san kira sunan kowa, idan A ne ko B, don kira ne ce na amfani da sunansa in cikin masu sauraro. Suna ka da an kalli ido sai a gane a wani ai wani ne. An kalli wancan birin aka kalli ne sai a ai wani ne. To haka Allah ya mai da su, matansu da mazansu, haka Allah ya mai da su qiradatan wal hanazira, aka mai da wasunsu birrai, aka mai da wasunsu aladu. La ilaha illallah. Malamai sun sha burtu akan to tun da aka ce Allah mai da su birrai, su ne birran har yanzu da muke gani a tsaunukanmu da gidan su ɗinmu da ake wasanni da su, ko kuma a'a birrai ne dai na tun farkon halitta.
Allah ya sa mun fahimta. Ba Allah ya ce da su kunu qiradatan ba, ku zama birrai makaskanta za su yi nan? To su ne birran nan a cikinsu suka ci gaba da haihuwa har yanzu muke ganin birrai a cikinmu, ko kuwa a'a, birran nan dai ne da birran tunda kaga Allah ya ce kunu qiradatan khasi'ina, ba akan sa aka fara biri ba ko? Akwai halittar biri kafin su. Eh, ba su ne farkon birrai a duniya ba. To a'a, amma su yanzu da aka ce su ma su zama birrai, to bayan sun zama birrai sun haɗe da sauran me jami'in birrarruka su ne, shi ne plural na birrai. To birrarruka a yan wanda Hausa kake, eh, kada Hausa su mana dariya su ce mun ce birrarruka. Eh, suka zama sauran birrai, a birrai ne yawwa, suka zama sauran birrai, ko a'a, a su birran daban, su ma daban. To har ila yau dai a ruwayar wannan sahabin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas ya ce su kwana 3 kacal suka yi, Allah ya halakar da su. Allah ya sa mun fahimta. Amma wasu suna da ra'ayin ganin cewa a'a, sun rayu bayan haka, saboda haka kenan sun hayayyafa kuma akwai sauran asarinsu har ila yawmil qiyama. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya sa mun fahimta. Tunda a dai ayar duka ba inda Allah ya faɗi cewa sun halaka bayan zama birrai, sai dai ya mayar da su birrai. Fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai muka ce da su ku zama qirada, wato ku zama qird, jam'in su kenan qiradatan, ku zama qird, mazajen su matan su ku zama qiradatan, wato maza su zama namijin biri, mata su zama wani macen biri. Me sunan namijin biri? Gwaggo. Na mace kuma ba biri. To shi kenan su zama gwaggo da biri. Allah ya sa mu fahimta. Ba gwaggo na gwaggo, ga wani na dariya na ce gwaggo ko ba gwaggo na kanwan uba ba. Gwaggon biri, su zama gwaggon biri, haka ne? Yawwa, su zama gwaggon biri. To aka ce da wasu su zama gwaggon biri, wasu kuma su zama, to shine amma a jami'in su larabci ne wannan, sai ce kunu kira da tankasi ina mazajen su da matayen su su zama gwaggon biri. Allah ya kiyashe mu. Na'am, faja'alnaha.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Allah ya ce sai muka sanya ta, to a nan muka sanya ta nakalan, ta zama nakala, abin wazantarwa, abin horaswa, abin yi wa hukuma, lima bayna yadayha, ga waɗanda suke gabanta, ga wanda abin ya faru da su, wa ma khalfaha, da waɗanda za su biyo bayan su, wa mau'izatan, ya zama kuma wa'azi ne, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Allah ya sa mun fahimta. Faja'alnaha, Allah ya ce sai muka sanya ta, aka sanya ne to ɗaya malamai suka ce aka sanya alƙaryar, wato garin kenan. Biyu aka ce aka sanya azabar, azaban cewa su zama birrai din. Allah ya sa mun fahimta. So waɗanda suke ganin akwai asalin birrai har ila yau na cikin Banu Isra'ila suka ce wannan ita ce dalilin su, ai cewa Allah ya ce faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfa. To tunda Allah ya ce ya sanya wannan ta zama alama da kuma wa'azi ga waɗanda suke raye a lokacin da waɗanda suka zo bayan su, to ai ba su halaka ba kenan har yanzu. Wanda duk suka ga birrai suka tana da su, to cikin su ne, cikin waɗanda Allah ya halakar Banu Isra'ila. Faja'alnaha, wasu suka ce a'a, ba abin da ake nufi kenan ba, ai wannan waƙiya ko mu da muka riske ta cikin labari ya ishe mu ya zama wa'azi. To mun sanya wannan abin da ya faru da abin da muke faɗa maka ya Rasulullah ya zama mau'izatan, ya zama wa'azi ne, nakalan, hukuma ce kai, lima bai ne dai ga waɗannan da suke tare da su cikin al'umman Banu Isra'ila din kenan, ya zama wa'azi a tare da su, wa ma khalfaha, da waɗanda za su biyo bayan su. Allah ya samu fahimta, al'ummomin da za su biyo bayan su. Wannan a ce an ce ya faru ne a zamanin Annabi Dawud, a zamanin Annabi Dawud alaihi salam, bayan Annabi Musa ya gushe. Allah ya samu fahimta.
To saboda haka, wa mau'izatan, ya zama kuma wa'azi, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wani darasi za mu koya? Ko ba komai, musamman mu 'yan zamanin nan, 'yan 21st century, Allah ya bar mana wani babban aiki. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu ne ta hanyar wahayi. Annabi ba a yi a gabansa ba, bai halarci lokacin ba, ma'ana baya cikin al'ummar, an fahimta, bai karanta littattafansu ba, wani bai zo ya gaya masa labarinsu ba. Amma yanzu shi gashi yana gaya da Banu Isra'ila abin da ya faru da kakan kakan kakansu, forefathers nasu. Sai gashi yana gaya musu tiryan tiryan abin da ya faru da su, da abin da suka yi, da yadda aka yi, da lokacin da aka yi. La ilaha illallah. Kuma a ƙarshe sai ya ce duk wannan abin da muke faɗa don ya zama mai, don ya zama wa'azi, ya zama izina ga waɗanda suka rayu a wannan lokacin, kuma ya zama izina ga waɗanda za su biyo mai bayansu. To Allah ya sa mu ma da muka zo yanzu muke karantawa, Allah ya mana preserving wannan Alƙur'ani, ya kiyaye mana, ya killace mana shi har muka kawo iwar haka bayan shekara 1457. Haka ne? Yau muna hijira na 1400 da ne da 47, kuma an fara saukar da wannan Ƙur'anin hijira na dubu da shekara 10 ko kafin hijira. Kenan yau muna da saukar Ƙur'ani tana, Ƙur'ani yana shekara 1457 ko saura shekara 3 Ƙur'ani ta zamo ta samu shekara 1500 ko da 57, afuwan, ta zama shekara 1460 da 60 cif cif. Da manzancin manzan Allah ne shine ya cika shekara 1500 cikin wancan shekarar ko da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me muhalli shi ne da muke son mu fahimta? Wani abu ya faru a tarihin musulunci yau da faruwar abin, cif abin ya faru shekara 32 ko da shida bayan wafatin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? Shi kuma mun faɗa cewa yau hijirarsa shekara 1447. Idan muka ɗauki wannan adadin, shi kuma rayuwarsa a garin Madina kafin hijira, bayan hijira, shekara 13 ne kawai. Haka ne? To in ka ɗauki shekara 13 ka cire a 1447, nawa zai rage? Zai rage 1430, 33, 34, afwan, yes, 1434, wato 1434. Kuna fahimta na? To a ciki in ka cire 32 ne zai rage? 1402. Yau shekara 1402 cif da wata waƙiya ta faru. Wace waƙiya ne? Waƙi'an da duniyar musulunci ta koma hannun azzalimai, ta koma hannun muluk, sarakuna masu daula, masu kuɗi. To sai irin waƙiya ce, wallahu a'lamu, take nema ta maimaita kanta a yau. A yayin da ake yakan musulunci, ƙasashen da ake kallon musulmai ne, amma saboda kuɗi, saboda dala, suka juya wa musulmai da musulunci baya, suka koma suna goyon bayan Yahudawa da Nasara. Kai bal suka koma ma suna son sai sun karya waɗanda suka ce su ne musulmai, saboda kawai wata bambanci ɗan kaɗan. Irin ta ya faru.
Wanda za ku ji Shi'a suna ce Karbala, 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 shi ne ya faru ga ɗan manzan Allah Imam Hussein, ya fito da shi da tawagarsa, aka shahadantar da shi, aka shahadantar da shi. Kuma kowa na kallo, kowa ya kasa cewa uffa. Saboda ne waɗanda suke da mulki a lokacin da waɗanda suka sa a yi abin suna da kuɗi, suna kan daula. Ana tsoron kan sakali makani, ana tsoron kuma in ka faɗa a hana ka kuɗi. To shine abin da ya faru yau, shine abin da ke faruwa. Ka ji an ce wai Saudiya tana faɗa da Dubai, UAE kenan ko United Arab Emirates, akan ne akan Israel, akan Isra'ila ta kulla zumunci da UAE ko me yasa ba da ita ba bayan ita ce shugaban musulmai? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba kishin addinin ba. A lokacin da Saudiya take yaƙin Siriya, Saudiya take gaba da Iran, Saudiya take gaba da Iraq, amma kuma a lokacin da take kulla zumunta da Amerika da Isra'ila, duk kuma da sunan ne, da sunan musulunci. Mun yarda in mata kulla alaƙa da Amerika, mun yarda, amma on what base? Akan wani dalili? Akan dalilin zaman lafiya. Ai musulunci ba ta ce addini ne kawai na sai musulmai ba. A'a, musulunci ta koyar da mu mu zauna da kowa ne lafiya. To yanzu ya zama mana dole, ya zama dole ga duk musulmi mai hankali da ya rayuwarsa ta kai ga wannan lokacin, idan ya iya rubutu ya rubuta, idan bai iya rubutu ba ya zauna ya ba 'ya'yansa labarin abin da ya faru a wannan lokaci, saboda bayan lokacin nan ya wuce labarin zai canja. Allah ya sa muna fahimta. Labarin zai canja. Waɗanda suke da midiya za su canja labarin daidai da abin da ya musu daɗi. A lokacin da mutum dama ba mu rubutu a kai ba, ba mu documenting ba, ba mu faɗa abin da ya faru ba. Kowa a tsammanin yanzu wai sai mutum ya taso ne daga Iran zai rubuta labarin abin da ya faru a Iran. Yanzu ba mu da wannan dalili, saboda duk abin da ke faruwa a tafin hannunmu ne. To in ba mu ba 'ya'yanmu da jikokinmu labarin nan ba, to posterity will judge us. Wallahi muna da alhaki, saboda yau da gobe ina tabbatar muku labarin nan zai canja. In less than a decade za a ce akwai lokacin da Iran ta kai ma America da Isra'ila hari, akwai lokacin da Iran ta tada ta'addanci, akwai lokacin da Iran ta ce duniya kada zauna lafiya, ta kai wa Saudiya hari, ta kai wa Kuwait hari, ta kai wa Abu Dhabi hari, ta kai ma Jordan hari, ta kai ma Bahrain hari. A lokacin da za a yi black painting ɗinsu a ce sun zama azzalimai, sun zama terrorist, kamar yadda aka yi wa musulunci a yau. To ya zama dole wanda ke iya rubutu ya rubuta, ko ba komai ba ka rubuta social media handle ɗinka, ‘ya'yanka suka zo su karanta, this is what happened. Wanda ba zai iya rubuta ba ya zauna ya bai wa ‘ya'yansa labari, this is what happened, what really happened, exactly what happened, so that ranar da media za ta canza wannan labarin, ranar da media za ta canza wannan labarin, ‘ya'yan musulmai sun san gaskiyar abin da ya faru. In ba haka ba, da wannan za a yi propaganda, za a ci mu da yaki. Wannan yaƙin Allah kada ya san ina nasara yake. Muna fatan Allah ya tabbatar da nasarar hannunmu. Amma mu sani idan mun jarabtu ba a samu nasarar ba, in Iran ta rushe, to babu abin da musulmi ya rage masa yake da abin nunawa. Ranar da kuma ta rushe, abin da duk aka faɗa a kanta ta zauna, ba wanda ya sai canja ta. A lokacin da za a ce Amerika babban ƙasa ce da ta so ta yi saving duniya, Israel ita ta kawo wayewa, ta kawo zaman lafiya a duniya, Iran ita ta kawo masifa da tashin hankali da ta'addanci a duniya, a lokacin da ni da kai da ku duka ba ma nan, ko ma muna nan ba mu da abin faɗi. Saboda me? Ba mu documenting ba. Ko ya ishe mu ishara, ko abin da ke faruwa a Najeriya just from 2009, 2009 aka fara Boko Haram, right? From 2009 to date 2026, shekara nawa? Amma duka how narrative change. Genocide ne, ana kashe Christians a Nigeria. Look at in very short period. Me ka wannan? Ba mu documenting, ba mu sharing, ba ma posting, ba ma magana, ba ma komai da duniya za ta tabbatar ga figures, ga abin da ke faruwa. In ka ce ba haka ba ne, ba Christians ake kashewa ba, to come out with figures, come out with figures. Ka zo da ƙididdiga su waye ya taɓa kashewa. So come with figures, ga Christians na ka kashe, ga musulman da kashe. Come with figures. Ba mu da wani archive, ba mu da wani history, ba mu da wani record, ba mu da wani abin da za mu nuna. To yanzu Qur'ani yana faɗakar da mu, yan uwa, mu koyi yadda za mu ajiye abin da zai zamo mana baya wa'azi da izina, wanda ko bayan ba mu za su kalla su duba su ce, "This is what my dad has told me, this is what my dad has written so far, and this is what exactly happened." No compromise. Because ina faɗa muku, ina ƙara maimaitawa, wallahi yanzu dai kuna kallo, dukkan mu shaida ne akan abin da ya faru from 2009 zuwa yanzu nan da genesis ɗin abin. Kuma abin da zai baka mamaki, ka gane cewa akwai direbobin da suke tuka abin. A lokacin da abin ya fara faruwa 2009, before 2011, sai aka mai da abin wani religious abu. Ko abin ya fara ne da yaƙin yan sanda, haka ne? Sai can daga baya aka mai da shi wani jihadi, right? A jihadin ma wani aka mai da shi kamar, bari yi magana in terms ɗin da kowa zai gane, aka mai da shi wasu ne cikin kabilan, cikin addinin Salafawa da Izala, haka ne, Ahlus Sunna, su ne suke yin propagating wannan abu. Allah ya sa mun fahimta. At the times goes on, sai kuma ana ba maganar yaƙin abin bane, ana kuma ana mocking ne, an fara mocking, istihza'i ne ake da abin. Sai aka ce, "Ah, to yanzu mu canja ma abin salo mana, to yanzu mu kawo wasu kuma daban." Sai aka ƙara kawo kidnappers, wani abu. To me kuma a ce su ma irin wayancin jihadist din ne ko Boko Haram ne, su kuma sai su koma, to mu kuma mun buga ma da yan ɗariƙa ne, har maulidi za mu dinga yi a camp camp ɗin mu. Kun lura da haka? Sai zama yanzu kidnappers ɗin da ake cewa Fulani ne, za ku ga sun rataya ko hoton Shehu Ibrahim ko hoton Shehu Tijjani, ko kuma su ce suna ma maulidi, haka ne? Suna kabbara. You understand? Who is fooling who? Which in a normal society, tsakanin ɗan Izala da ɗan ɗariƙa ba a haka, ko ba haka bane? Kowa ganin kowa yake. To me ya kawo wayancan ɗan ta'adda ne, ɗan Izala, ɗan Kitabut Tauhid, ɗan Ibn Taymiyya, can kuma wayancan ga su ma ɗan ta'adda ne, amma su yan Inyas, ɗan Shehu Tijjani? Who is fooling who? It means kenan akwai wani narrative da ake son a canja, akwai wani menene, akwai wanda suke tsara labarin. Drama ce da akwai wanda suke tsarawa, ga actors din, ga yadda muke son ku yi acting, ga yadda muke son ku yi. So it's high time mu rubuta abin da ke faruwa a zamaninmu ma 'ya'yanmu don su gani, su san menene, su wane ne perpetrators din, su wane ne real actors din da abin da ke faruwa, kafin lokaci ya wuce a canja wa labarin suna, a canja wa labarin, a mata kwalliya, a canja mata fuska. Allah ya iya mana. Na'am, aya na gaba.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Sadakallahu alazim. Insha Allah ta'ala za mu kwana nan. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi wannan aya. Tun dama wannan aya ita ce ayar da ainihin Suratul Baqara ta samu sunanta Baqara. To aya ce da take ɗauke da tarihi mai tsawo.
So yanzu ma buɗe ta ba za mu iya ƙarasawa ba, amma insha Allah ta'ala gobe sai mu tashi da ita. Inda muka yi daidai, Allah ya kai ladan kabarin mahaifanmu. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana.